Da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Wanda suka zauna yanzu ko suka buɗe akwatin talabijin ɗinsu na Afirka TV, muna cikin shirin Hula da Kallabi, inda muke tattauna batu da shafi zamantakewa ta aure tare da babban bakon namu, a Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, muna sajjada marhaban da kai.
Ina barka ka dai.
Malam, ka faɗi mu'amaloli da dama wanda masha Allah mutane suke ƙoƙari suna yi saboda ƙara ƙulla alaƙa da kuma ganin cewa an yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a, duk da cewa an samu saɓani a tsakani. To malam, daga cikin abubuwan da suke faruwa a cikin lamarin saki, za ga wani an auri mata barkatai, an auri 'ya'ya barkatai, sannan kuma kowane daga cikin wannan yaran
An haifi 'ya'ya barkatai ko?
An haifi 'ya'ya da dama wanda za ka kasance kowane a nan ba mahaifiyarsa a cikin gidan. Wannan yana da tasiri a rayuwar yaran da kuma shi ma karan kansa da mijin da matar.
Gaskiya ne. To gaskiya wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci wanda ina tunani ma akan in yi rubutu mai girma akan shi.
Masha Allah.
In baiwa malamai su duba shi domin su tabbatar da abin da na faɗa.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya tawfik.
Wato tasirin shika ga ɗaiɗaikun mutane, wato shi tasirin mummunan tasiri da shika zai yi akan ita matar, da kuma mai da martanin da shika zai yi akan shi mijin, da kuma 'ya'yan da suka haifa, da kuma tasirin da shika zai yi a dangin mijin ko a dangin matar, da kuma mummunan tasiri da shika zai yi a al'umma gaba ɗaya.
Al'umma gaba ɗaya.
Akwai tasirin shi na ruguza tattalin arzikin ƙasa, akwai tasiri wajen rashin kawo aminci da kwanciyar hankali a ƙasa, akwai abubuwa dai masu ɗimbin yawa.
Na'am.
To saboda haka idan mutum mai aure-aure ne, auri shika, auri saki, za ka samu cewa yawancinsu su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da azzawwaƙina wazzawwaƙat, wato masu ɗanɗani tofar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko da yaushe zai auri mace budurwa ko bazawara mai aihuwa, ta aihu ɗa ɗaya ko biyu sai ya sake ta. Wannan 'ya'yan wa zai riƙe su? Ga 'ya'ya nan cinu, amma kowa uwarsa daban. Na farko ba su samu kyakkyawan tarbiyya ba. Na biyu za a samu gaba tsakaninsu.
Tsakanin yara.
Ya ga wannan ɗaki baya shiri da wancan ɗaki, wannan ɗaki. Musamman Allah maɗaukin sarki ya ɗan bashi ɗan hannu da shuni, da ya faɗi ya mutu, 'ya'yan dama kansu a tarwatse suke.
Za su.
Saboda haka sai kaga suna ta tafka shari'a akan ɗan abin da ya bari. Saboda kowa ba zai iya haƙuri da wani abu ba. To wannan illa ce babba wanda yake kawo rugujewan al'umma. Wata ba ta iya riƙe 'yar kishiyarta ko ɗan kishiyarta, ba ruwanta. Wani zai iya ɗauka ce bari zai kai wa mahaifiyar shi, kakarsu kenan ta riƙe. Ita shi kenan ta zama bai wasu. Shi ta yi wahala da shi, ta zo ta yi wahala da 'ya'yansa.
Da sa.
Ai ba a haka. Ya tausaya mata mana ita.
Ba ganin shi irin wannan abubuwa ko suna faruwa, sai dai a kwasa mata a kai mata ta yi ta ɗawainiya kuma.
Yakan yi kuma ba wani abu da za a samu.
Kuma ba jin magana suke ba irin wannan in sun taso a wurin saboda suna.
Ina za su ji magana saboda sun tashi da sun rashin wani abu shine hanan, wato soyayya nan na uwa ba su same shi ba.
Tausayi.
Ita kuma an tozarta rayuwarta, tana wani gida amma hankalinta yana wannan gidan, ko da ɗa ɗaya ta bari kuwa.
Ƙwarai. So.
Haka Allah zai jarrabe ta da son wannan ɗan da ta bar shi, tana tunanin wannan ɗan yanzu wani hali yake ciki, yanzu me yake ciki. Saboda haka dole ne wato iyaye, maluma, sarakuna su tashi kai tsaye su haɗa kansu domin su ga cewa an magance irin wannan. Ta yaya? Ina sarakuna za su yi wannan? Shine hanyar tsawatarwa da hanyar wato kiran iyayen a jakunansu. Tunda mu a ƙasar Hausa har yanzu sarakunanmu suna da daraja, suna da mutunci.
Ƙwarai, suna daraja.
Ko aka ga mutum hakimi ne ko mai anguwa ne ko dagaci ne, idan abu ya faru sai a kai ƙara wurin shi, zai kira su ya musu faɗa ya komai. So yana da kyau don haka su ƙara riƙe mutuncinsu, su ƙara riƙe darajar da Allah ya ba su.
Na'am.
Malamai ko dama aikinsu kenan, ya zama a hudubobinsu na Juma'a, a wajen hatta wajen lokacin da za a ɗaura aure ɗin, ya kamata kafin a ɗaura auren a kakkawo muhimman abubuwa wanda za su kawo wato jin daɗi da kwanciyar hankali.
Irin a dinga tattauna irin wannan maudu'in a wurin.
Kar a kawo maganan shika.
Saboda ana maganan aure ne yanzu, ba maganan shiga ake ba.
Kowa.
Saboda haka amma a kawo a yi musu jirwaye da kaman wanka.
Eh.
Aure yana da muhimmanci, gashi gashi gashi, ga irin zumuncin da ya haɗa, a yi ƙoƙari a riƙe wannan zumuncin, a yi ƙoƙari kar a bari ɓaraka ta zo, kar a yi kaza kai kaza.
Na'am. Mm.
Wannan shine.
Mm.
A nan zan yi amfani da wannan damar mu sake kiran wato iyaye masu haɗa aure.
Bismillah malam.
Da yake mukan ɗaura aure a masallaci, za ka samu lokaci mun ɗaura aure 25 har 30 a lokaci guda, a zama guda.
Mm. A zama guda.
To sai ka ga a lokacin ne ake tunanin wane ko za ka zama waliyin yarinyar nan, wane kai za ka zama wakilin wane.
Mm.
Aure ya fi ƙarfin wannan. Yaushe za a zo a ce a wurin waye za a ce in an yi walittakan an gama fa kenan an tafi kenan, wani bai taɓa sani ba.
Ya kamata kafin a zo duk an san wannan abu. Mm.
In wani abu ya faru wanda aka ce a kawo hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha su zo su haɗu, ba su san juna ba.
Wa min ahliha. Ina za a samu? Mm.
So saboda haka lallai waliyai da wakilai su zama sun san junansu. Za ka bani walittakan yarka, eh to ka zo ka gaya min da wuri.
Mm.
Kuma ya kamata ita ma ta san ni ne waliyinta.
Ƙwarai kuwa.
Zo ta ganni in mata faɗa, in gaggaya mata, saboda in wani abu ya faru za a ce ina waliyinta, ina wakilin mijin, su zo su haɗu don a tattauna.
Ko da wani abu ya faru za ta iya komawa gare shi. Mm.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Amma mu mun ɗauki auren yana da muhimmanci, mutum zai tashi kilo 500, kilo 600, kilo 1000 ya zo ɗaurin aure, amma kuma ba wani fa'ida.
Mm. Ba.
Yana can gindin bishiya mana yana waya, an gama ɗaurin auren ya tafi, ya kashe kuɗi, ya yi wahala ya komai. To saboda haka maimakon haka mu ba wa ainihin auren wato muhimmanci, ya zama cewa an kira su an musu faɗa, kuma a gaya musu cewa ga hanyoyin da za su bi, ga hanyoyin da za su bi.
Ƙimarsa da mm.
Wani bawan Allah ɗansa da ya aure, da ya zo zai irin ya zo ya mishi faɗan nan, sai ya zo da fensir, ya ce je ka samo fensir. Ya je ya samo fensir, ya ce samo min takarda. Ya samo takarda, ya ce rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce rubuta duk abin da kake so ka rubuta. Ya rubuta, ya ce cika takardar da rubutu.
Mm.
Ya yi ta rubutu, ya rubuta duk abin da ya rubuta. Bayan ya gama ya kawo mishi, ya ce to gashi. Sai ya ce to sa bayan fensir ɗin nan ka share. Ya sa ya goggoge, ya goge sai ya ce sake rubutu.
Kuma mm.
Sai da suka yi so uku. Sai ce ni ban gane ba baban ni wannan abun. Ya ce yawa abin da ke so in nuna maka, yayin da matarka ta zo kaga takardar nan ba komai, ya haka ta shigo gidanka.
Eh. Mm.
To yau da gobe za ta dinga kurakurai, za ta yi wannan kuskure ɗigo kuskure ɗigo.
Abin da kai ka rubuta. Mm.
Sai ya yi iktibasi daga hadisi manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa zuciyar mutum fara take, amma idan mutum ya yi laifi sai ya mishi ɗigo baki, in ya sake yi sai har sai ya zama inda Allah yake siffanta kalla bal rana ala qulubihim.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Za a ɗina san. Mm. Kalhuzu mujakhiya. Mm. Rana ala qulubihim ma kanu.
To sai ya ce to a lokacin da takardar nan ta cika, in an ce ka yi rubutu a ina za ka yi? Babu.
Ba wuri.
To kaga a nan ne suka yake zuwa.
Mm.
To amma idan kana sharewa fa, to ya ce to duk lokacin da matarka ta yi maka laifi ya shiga kwakwalwarka, share wannan laifin, ce ka yafe mata, kar ka sake tuna da shi.
Ya salam. Za ka samu wuri. Ya salam.
To haka ita ma matar da za ta yi haka, shikenan za a zauna lafiya. Amma mu yanzu abin da muke yi, idan matarka ta yi maka laifi kuka zo kuka shirya, gobe idan ta yi laifi ka ɗauko laifin jiya kuma ka sake haɗa shi da na yau.
Mm. Sai ka ɗauko aikin yi kaza a lokaci kaza kuma ya wuce ya kamata su.
Dama kwanaki kin mun kaza, haka ma ita matar za ta dinga kama da kamun kaza.
Mm.
Bayan fa an sulhu an la, ai duk abin da ya wuce to ya wuce kenan.
Ai dama kana kaza.
Sai ku saka iyaka shikenan.
Mm.
Tun farko ka ce mata to duk abin da muka yi idan muka yi faɗa, in muka yi sulhu, kar a dawo mun da wannan abin, ni ma ba zan dawo miki da shi ba.
Mm. Na'am.
Wannan sabo da ya zo shi kawai za mu tattauna.
Na'am. To malam.
Malam za a daɗe kaga aure yana da danƙon zumuncin shi.
Mm. Ya salam. Ya salam. To malam, ana nuna mana lokaci, duk da akwai an faɗi cewa illan tana da tasiri ga al'umma da dangi da sauransu. Akwai wata nukta mai muhimmanci wadda za ga wani lokaci wasu mazan suna hana 'ya'ya su je su kai wa iyayensu ziyara idan wannan ta faru.
Wallahi so da yawa yana faruwa.
Wannan wani jan hankali za a yi musu malam? Mm.
Wato wannan shine ainihin tsinke zumunci da raba zumunci.
Na'am.
Don an rabu kuma an samu zuriya tsakani bai nuna cewa an gama komai ba. Shi yasa kullum Allah yake jan kunnen mu, wala tansawul fadla bainakum.
Bainakum. Mm.
Akwai wani falala da ya wuce ɗa da kuka haifa, ‘ya'ya da kuka haifa tsakaninku.
Ƙwarai. Ai wallahi.
Saboda haka komai zafin rikici da kuka yi, ka ɗauki ‘ya'yan nan ka kai su don su ga danginsu, kuma su yi mu'amala da danginsu, kakka yanke musu zumunci.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka su ma in yana hannunsu ne, wani lokaci su iyaye matan su ne ake sake musu saboda ƙarfi da suke da shi, sai kuma su hana yaron zuwa wajen ubansa ko dangin uban.
Mm. Su ma su hana. Mm.
To duka wannan ba su kuke sabawa ba, kuna sabawa Allah maɗaukin sarki ne. Sannan wannan tarbiyya ce mummunan tarbiyya. Don haka gargaɗin da za mu yi shine idan hakan ya faru a daure a jure, a ɗauki yaron ko yarinyan a kai shi wajen dangin iyayensa su je su gani, sawa'un dangin uwa ne ko dangin uba, yana hannun wane ne, ko wani ɓangare yake hannu, ya kai shi wajen waɗannan ya je ya yi ɗan makonni sannan a dawo da shi.
Ya dawo da shi.
Nan ma to shi kenan yana da dangi, yana da ƴan uwa, a kai shi ya je ya dinga ganin ƴan uwansa a duk inda suke. Wannan ɗan uwanka ne, yanda suke da mahaifinka kaza ne, wannan yanda suke da mahaifiyarka kaza ne, wacce yanda suke ita ce gwaggon mahaifiyanka, da wancan da ɗan wane da ɗan wane, duka mutum ya san dangin shi. Wannan shine abin da musulunci yake so,
Saboda kar a ƙarfafa gaba da sauransu.
In ba haka ba gaban za ta yaɗu ai har cikin 'ya'ya da jikoki. Shi yasa kake ganin yawancin mutane ya kai sha gashi asalin tushen ɗaya ne amma ba sa ga maciji, amma zai je ya shirya da wani.
Bas.
To in har zaka je ka shirya da wani wanda yake bare ne daban, to dan me ba za ka shirya da ɗan uwanka ba?
To Allah ya kyauta.
Sai ka yi haƙuri, wato zumuncinku da ɗan uwanka nan ya fi girma. Wani mutum ya zo ya sami Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake ce mishi dan zumuncin da ke tsakaninmu ka bani kaza, ko doki ne ko menene.
Ano.
Sayyidina Ali ya ɗauki dokin ya bashi.
Allahu akbar.
Bayan ya tafi sai suka ce ka amma ko ka kyauta. Ya ce wallahi ban san shi ba, kuma ba wani zumunci da ke tsakaninmu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce amma ina so nuna mishi zumunci yana da muhimmanci, shi yasa na bashi.
Eh.
Ya ce amma ba mu da ba wani alaka.
Allahu akbar.
To haka wanda yake da zumunci ma wanda bai da zumunci ma yayi, to ina kuma wanda yake akwai zumunci din.
To malam, za mu karanta tambaya mu rufe da wannan shiri. Yake cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ba ta saduwa da mijinta har tsawon shekara 2?
Shikenan. To ita ce ba ta saduwa da mijin ko mijin ne baya saduwa da don an aka saduwa, domin akwai bambanci tsakanin matar da ba ta saduwa da mijinta da mijin da baya saduwa da ita.
Ina ba cewa ba ta saduwa da mijinta.
To ba mu sani ba.
To nan kamar ita ba ta amincewa shi ya sadu da ita kenan.
Yawwa, to kaga irin wannan tambayoyin ai mun yi magana muka ce lallai akwai dalili.
Ma'anar maganar.
Ko dai ƙiyayya da muka yi magana akan auren dole.
Na'am.
Matar da aka mata auren dole wani lokaci ƙyam za ta ƙi ba ta yadda namiji ya taɓa ta ba, mijin ya taɓa ta ba. Ko kuma ba ta da lafiya. Wannan rashin lafiyan zai jawo ba ta yadda namiji ya dinga taɓa ta ba. A gani? To duka guda biyun maganin su ake yi. Idan na rashin lafiya ne wannan sai ta je. Na san dai miji ba zai iya haƙuri da matarsa shekara 2 kawai tana zaune kawai dai ta ci abinci ta yi komai da shauran shi, ba zai iya biyan buƙatar shi ba, ba zai iya yin haka ba.
Yana kallonta.
Amma ita in ta ga dama za ta iya yin haka. Dan mata wato Allah ya ba su wata baiwa.
Eh.
To saboda haka idan rashin lafiya ne a je a nemi magani. In kuma ƙiyayya ne kuma ita ce ba ta yarda da shi, na farko ta sani cewa Allah maɗaukin sarki yana fushi da ita, mala'iku suna fushi da ita, kuma tana cikin tsinuwa, tana cikin fushin Allah har sai lokacin da ta yarda. Saboda aka yi mata wannan wa'azin ya iya kai ta ƙara wajen iyayenta ya gaya musu, domin yana cikin makasudin aure ya kare kanshi daga sha'awa.
Ƙwarai. Ya kare kanshi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ga mace a waje kaga ta baka sha'awa, ka garzayo ka dawo gida, ka zo ka samu matarka, abin da waccan matan take da shi ta baka sha'awa nan, matarka ma tana da irin wannan abu.
Sallallahu. Na'am.
Shikenan kawai. To wannan yana cikin haɗari ƙwarai da gaske matar take wannan.
To malam, muna godiya.
Idan ita ce take yi ta ji tsoron Allah ta daina.
Muna godiya malam, Allah ya saka alkhairi. Ana nuna mana lokaci yayi. Yawa masu kallo da sauraro, duka dukkanin lokaci mun halinsa, sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya nuna muna inda za mu sake dawowa saboda ci gaba da tattaunawa da wasu maudu'ai da suke da alaƙa da zamantakewa. Muna wa malam godiya da amsa muna gayyata a tsawon wannan shiri da muke har wajen yanzu mun kai halka ta 10 kenan. Daga nan muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.